Hotunan yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya jagoranci zababbun gwamnonin jihar Imo da kuma Kogi zuwa fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kamar yadda kuke gani. Inda ya jagorance su domin zuwa su gabatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu satifiket ɗinsu na lashe zaɓen da aka gudanar kwanan nan, wato certificate of return kenan. Domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa wannan certificate nasu albarka kamar yadda idon ku yake gane muku. Inda kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotuna, ga tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga kuma gwamnan jihar Kogi tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda taron ya gudana a fadar shugaban Najeriya a ƙarshen wannan makon da muka yi bankwana da shi. Da aka gudanar da taron da sauran muƙarraban gwamnatin tarayya da na jihohin wanda suka raka waɗannan zababbun gwamnoni zuwa fadar shugaban ƙasa kamar yadda idonku yake gane muku. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza shari'u a mabambantan jihohin Najeriya, wanda kotuna ke ci gaba da yanke hukunci akan ƙararrakin zaɓe da aka shigar. Inda wasu ke yin nasara, wasu kuma ke samun akasin haka. Misalin jihar Kano kenan da jihar Kaduna da kuma jihar Nasarawa da na Zamfara. Wannan fejin da kuke kallo mai suna Fahad Kabir Mai Tata shine asalin feji na da na buɗe wanda nake amfani da shi. Ma'ana dai amfani wajen ɗora labarurruka kamar yadda kuke kallon su a wannan handle na TikTok. Shi ma wannan feji na ne na Facebook wanda za ku iya garzayawa ku yi searching ɗin Fahad Kabir Mai Tata kamar yadda kuke gani da wannan hoton da a kai. Kuna kuma shiga za ku so maganin ayyukan labaran da muka ɗora a kai. Wanda sabon feji ne da muka buɗe shi domin kawo muku sahihan labarai kuma ingantattu. In ba ku samu a TikTok ba, za ku iya samu a wannan feji na Facebook. In ba ku samu a fejin Facebook ba, za ku iya samu a wannan shafi na YouTube. Kamar yadda kuke kallonsa shi ma mai suna Fahad Mai Tata News Update. Bambancin su a nan shine, shi shafin Facebook Fahad Kabir Mai Tata yake kamar yadda kuke gani, kamar yadda handle ɗin wannan TikTok ɗin yake shi ma Fahad Kabir Mai Tata. Shi kuma YouTube channel shafinsa shine Fahad Mai Tata News Update. Kamar yadda kuke gani, kowanne in dai kun sa wannan sunan daidai, to zai baku wannan, zai kuma harbo muku wannan hoton wanda shi za ku danna ku shiga, za ku samu dukkan bayanan da kuke samu akan TikTok, har ma wanda ba lalle ku same shi a nan ba za ku iya samun su a waɗancan gurare. Muna matuƙar godiya.